IG Maryam, za mu so mu ji ta bakinka musamman dangane da batun da ke tada hazo a jihar Kano, shine batun dakatar da shugaban hukumar karɓar ƙorafe-ƙorafe da yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano, wato Barista Muhuyi Magaji, da majalisar dokokin jihar Kano ta yi. Me ra'ayinka dangane da dakatarwa?
Mu tun farko da muka ji cewa an dakatar da mu, majalisa ta dakatar, muka san cewa ba hurumin majalisa ba ne. Mun san kawai sun yi amfani da wata dama da mu muke zargi da cewa 'yan majalisar biyan su aka yi don su yi wannan abun, don wannan abun ba a kan batu ne na kan kyautata al'umma ba ne. Akwai abubuwa da yawa da ya kamata majalisa ta yi magana a kai, ba ta yi sai akan abun da ba ta shafe ta ba.
To, ba ka ganin ita majalisa aiki ta da ƙorafi da ofishin babban akanta na jiha ya kai mata dangane da ƙin ba ofishin akantan dama ya aiwatar da aikinsa a wannan ofishi na gwamnati?
Na ɗaya dai, ya kamata accountant general ya san cewa hurumin doka da ta kafa ita wannan ma'aikatar da mu yake aiki ba ta ba ta damar wannan abu ba, na ɗaya tukuna. Na biyu, akwai list of mutane da aka ce duk doka duniya ana faɗa irin yawan mutanen da za su zo, irin director za su zo, za a ce wani ministry kaza, ministry kaza, ministry. Tun shekara 2007 zuwa 8 aka yi wannan hukumar da public complaint, daga baya aka ƙara mata anti-corruption. Dama a wajen suke, dama sun taso sun ɗauki ma'aikatan su ta accountancy da komai. Kuma a duk Kano ban taɓa ganin inda aka ce wani ministry ta yi transfer na ma'aikata ko ta tura ba tare da sanin hukumar head of service ba.
To amma haƙƙi ne na ofishin akanta janar ya tura akawuna ma'aikatu daban-daban na jihar Kano, kamar yadda haƙƙin ofishin shugaban ma'aikata yake tura a daraktoci masu kula da ayyuka da mulki.
Me yasa ba a tura ba shekaru wajen 20 da baya, sai yanzu a tura, sai da aka samu matsala mu ya tafi ya biya wa 'yan makarantar waje karatu aka dawo, sai da aka samu matsala ta ciwaci wanda mai martaba sarki ya yi, sai da aka samu matsala ta su Alibaba wanda ya ci kuɗin malamai? Duk irin wayan abubuwan mu yi an riƙe masa hannaye, an sa masa da baibayi da bai miƙa su ga kotu ba. Sai a yi wannan karin za a zo saboda ba a san sa, ana so a cire shi. Shi sa dole ne za a cire, dole amfani da wasu hanyoyi na gwamnati. Ba za a taɓa ganin alheri irin wannan. Kuma wannan gwamnati tun shekara 2018 take magana cewa za su yi fighting against corruption. Ina corruption ne? In ka duba kwangilolin da ake bayarwa ga baki ɗaya, ko duk wani badakala da kai, zaka ce wannan yaron wance ce ko yaron wane.
Kada mu sauka daga hurumin da muke magana kai. Magana muke Magana muke tabbatun majalisar dokokin jihar Kano hurumunta ko rashin hurumunta na dakatar da wannan ma'aikacin gwamnati, wato shugaban hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta jihar Kano.
Ai ba sauka muke.
Kuma a cikin abubuwan da majalisar ta zayyana cewa ya ɗauki ɗan mataki na huɗu, ya sa shi a matsayin shugaban wannan sashe na aikin akawu, wanda wannan ya saba doka. Sannan kuma shi ma duk maganar da yake cewa magana ce yake ta aiki a bisa doka, to majalisar nan da ita kafa dokokin nan. To kuma yanzu ka ce majalisa ba ta da hurumin yin wani aiki?
Bari gaya maka wani abu. Majalisa, in ka saurari bayan sun ce a matsayin su na Financial Act, Financial Management Act na 2020, ni ina da act, in kana son wajen nuna maka. Shi aikin accountant general, aikinsa ne ya ba da horo, ya kafa jiha seti akan abubuwan da ya kamata na harkar kuɗi ne ɓangaren sa kawai. Akwai commissioner financial, akwai commissioner finance, ita ce sama da shi, ministry ɗinsa ita ce sama da ofishin accountant general. Ita accountant ma'amala take da kuɗi ta tabbatar da cewa an yi international public sector accounting shine. Amma hakki ne na head of service ta ɗauki ma'aikata ta tura. Hakki ne duk mai son a tura mai, head of service yake tura. An yi breaking din protocol na head of service a tsarin mulki da suke ba wannan doka da majalisa ta dingina kanta a kanta. Babu inda aka ce accountant general zai tura ma'aikaci wani guri sai dai head of service. Idan akwai dokar, a zo a gaya mana. Kuma ina tabbatar ma da cewa a jiya labari ya mataimakin speaker na House ya fito ya ce ba su da hurumi da za su dakatar da Muhuyi. Ya faɗa da kansa, ya ce an yi amfani da siyasa ne da son zuciya.
IG Maryam, ana ganin wasu lokutan ku a matsayinku na 'yan fafutuka Ba kwa kallon abubuwa da dogon zango, kukan kalli abu ne a takaice. Magana ake ta cewa ita wannan gwamnati, kamar yadda kodayaushe doka take faɗi, za ta iya ɗaukan mutum aiki kuma za ta iya sallama shi a kodayaushe. The government can hire and it can fire. To, ban san menene manta da jijiyoyin wuya ba gaba ɗaya ma akan bincike kafin a kai ga wancan mataki.
Bara ka ji wani abu. Ni ina ɗaya daga cikin victim da Muhyi ya saya a cell. Idan wani abu ne na gaskiya, zan faɗe shi. Kuma abin da na faɗa a lokacin, ina neman bayanai ne akan kuɗaɗen da aka bashi suka fito ta wani tsiga, wanda yake har a yau bayanan nan mun gamsu da cewa abin da muka gani a cikin takarda ta auditor report, mun gamsu da abin da yake ciki. Ina son ka gane wani abu, mu ne ko masu duban hange. Dan ko duk dan civil society daga gani baya bin doka, to bai cika dan civil society ba. Tambaya ka ne, ka je ka duba dokar. Akwai dokar da take accountant general zai tura ma'aikaci accountant office office. Ina son tabbatar mana akwai accountant general na kamar polytechnic, higher education da sauran, daga head of service ake tura su zuwa inda za su je su yi aiki. To, a wannan ita ce scaling da na yi amfani da ita a duba ita. Idan accountant general na so ya tura mutum da issue, balle ma har director, ai dole ne sai ya kai wa head of service, ita za ta tura shi, a ɗauki file ɗinsa a ce ga wanda yake. Amma doka ta gidan mu da ake magana a kai, dokar nan shin ta ba da hurumi a ɗauki director na accountancy ko a wani? Idan akwai badakala da ake sa rai an yi a ofishin Muhyi, wannan ya kamata a kafa kwamitin bincike, a ce ga badakalar da aka same shi da shi, ga abin da ake, ba wai a raɓe da wani abu. Kuma ina tabbatar ma da cewa akwai rikici tun da ya ɗauko yara daga Sudan, aka zo aka ɗauko da shi ya biya su. Akwai rigima akan wannan abu.
Ta me?
Sa'an
Ba aikin gwamnatin jihar Kano ya ba ya taya ta aiki?
Doka ce ta ba shi dama, duk aikin da gwamna ya sa shi ya aikin, kuma aka ba shi aikin ya je ya biya gwamnati. Wasu azzalumai suka ga an musu abu ba daidai ba, ba su suka tafi ba don su samu na aljihunsu. Kuma ina so ka tabbatar da cewa yau ina shari'ar da aka yi akan Alibaba? Ai ba dan jami'a ba ne, ba kusa da gwamnati ba. In gaske ne, mutane nawa mu yi ya kawo ya prosecute su? Me yasa ba kai su Alibaba?